بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. Wannan abu ta ne. Akwai caja da aka sa ne wanda bai. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Karatu da muna kitabun sifatin nabi, babu jami'ul akli wa shirbi. Za mu tashi wa haddathani an Malik. وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أن عمر بن الخطاب. Yahya ibn Sa'id yake cewa lalle sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Umar dan Khattab kana ya'kulu khubzan bisamanin. Wata rana yana cin gurasa da man kakide, yana cin kaman ka ce mu a nan biredi da miya, yana cin gurasa da man kakide. Fada'a rajulan min ahli albadiya. Sai na Umar sai ya sa aka kira masa wani mutum, amma mutumin yana daga cikin mutanen karkara. An gane? Mutumin karkara ne. Faja'ala ya'kulu wa yatba. Sai ya zama wannan mutumin yana cin wannan gurasar da miya, wa yattabi bil luqmati, sai yake bibiyar loma, kenan cin gaggawa, yana haka kawai, yana ci yana dangwala, yana ƙara ci, yana dangwala, yana ƙara ci. Wa darra suhfati. Yau to abin yau ga shine hannu baka hannu ƙwarya, mutum yana ci da wuri, alama kana ganin sa ka san yunwa ta dame shi, ko yunwa ta dame shi, ko kuma bai saba cin abin ba, yau ya samu, to zai masa cin gaske. Wa darra suhfa, gaba ɗaya sai ya ɓata akwashin da gutsire gutsiren abinci, saboda ya ga fara cin wannan bai gama ba, zai na ganin kaman in ya tsaya sai ya gama cinyewa abincin zai lalace, sai ma burbuɗin burbuɗin gurasan duk ya ɓata kan tiran, kan akwashin. Faƙala Umar, Umar sai ya ce masa ka annaka mufqirun, alama ɗin nan kaman kai talaka ne ko? Kaman kai talaka ne, alama baka samun miya da kake dangwalan abinci da ita a gidanka. Talaka ne kai, baka samun miya da kake dangwalan biredi da ita a gidanka. Faqala, sai mutum ya ce wallahi ma akaltu samanan, ya ce wallahi ka ganna sai na Umar, ban cika kide ba. Wala akwai ruwayar wara araitu aklan, akwai ruwayar wala luktu aklan bihi, kuma wallahi ban yi haɗi da ita a matsayin abincin abinci ba munzu kaza wa kaza, tun tsawon shekara kaza da kaza ko lokaci kaza da kaza. Kenan ban ci shi haka a matsayin mahaɗin cin abinci ba, ko ban ci ta da biredi ko gurasa ba tsawon shekara kaza da kaza. Faqala Umar, sai na Umar sai ce la akulu samna hatta yahya an-nas. Sai na Umar ya ce wallahi a matsayina na khalifa, wallahi ba zan ƙara cin abinci da kakide ba har sai mutane sun dawo hayyacinsu, har sai mutane ke da sun samu rayuwa ingantacciya ta yadda ruwan sama zai sauko, a samu ciyayi da yawa, a samu amfanin gona, dabbobi su ci su yi ƙoshi. Idan aka yanka su, ai haka kakide a jikin dabba ake samu, su ci su yi ƙiba su yi mai, ta yadda idan aka yanka su za a samu kakide mai yawa da kowa zai iya ci yana sha. Bai kamata ni da ina khalifa ya zama ina ci alhali talakawa na ba su iya ci ba. Ba zan yarda da wannan rayuwar ba. Min awwali ma yahyawun, ya ce daga farkon lokacin da mutane suka fara rayuwa ingantacciya, to sai in koma ni ma in ci gaba da ci kamar yadda kowa yake ƙara ci. Wannan yake tabbatar maka adalci na Sayyidina Umar. Amma har yanzu akwai dole suke dan kwatanta irin wannan abin. Yanzu kaga kamar Queen Elizabeth, mara lafiya da ta samu cutar corona last week ɗin nan, shugaban ƙasa abin nan, sarauniyar Ingila, Sabulu da take wanka da shi a dokar ta shine duk Ingila shi za a sayar kowa ya wanka da shi. Ita wannan shine tsarin ta, bata yadda a ware wani abu nata a matsayinta na sarauniya a mata wani ya zama ba da shi yake amfani a ta ce wannan rashin adalci ne. Ga ta dai ba musulma ba, haka ta kiyaye abubuwan da musulunci ne karantar. Na gaba, wa haddathani an Malik an Ishaq bin Abdullah bin Abi Talha. Wannan Ishaq ibn Abdullah bin Abi Talha an Anas ibn Malik, Anas baffansa ne. An gane? Sai na Anas muka kula an ce ai Ishaq bin Abdullah ibn Abi Talha, Abdullah ibn Abi Talha al-Ansari, kaga dan Anas yana matsayin baffa ne a wajensa. An gane? Abdullah ibn Abi Talha, Anas baffa ne a wajensa. Faqala, yake cewa ra'aytu Umar ibn Khattab. Anas ya ce na ga Sayyidina Umar ibn Khattab wa huwa yawma idhin amirul mu'minin, a lokacin yana khalifan musulunci gaba ɗaya, yadrahu lahu sa'an min tamrin, ana ajiye masa sa'i na dabino, fa ya'kuluhu, yasa hannu ya dinga ci, hatta ya'kulu hashafuha, sai na Umar har sai ya ci hashafa, har sai ya ci marasa kyau ma dake ciki. Kenan sai na Umar zai ci masu kyau, masu kyau busassu, da wanda tsutsa ya fara kamawa, da wanda suka fara lalacewa, sai na Umar gaba ɗaya zai haɗa ya cinye, saboda bai yadda shi a ware masa iya mai kyau ya ci a matsayinsa na khalifa, talakawa a ba su da cin marasa kyau ba. Da haka yadda zai ci mai kyau ya ci mara kyau, to haka talakawa ma in sun ci mara kyau to za su ci mai kyau. Duk abin da ya zama za a ɗiba kowane talaka zai ci, to shi ma sai na Umar shi zai ci. Allah ya sa muna ganewa. Wa haddathani an Malik an Abdullah ibn Dinarin an Abdullah Ibn Umar annahu qala, Abdullah Ibn Umar yake cewa su'ila Umar bin Khattab, an tambayi Sayyidina Umar bin Khattab anil jaradi, game da matsayin cin fara. Farsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dam ayatin mufassalat. Na daga cikin abin da Allah ya azabtar da banu Isra'ilawa mutanen Fir'auna shine fari. Da haka an tambayi Sayyidina Umar game da matsayin cin fara. Wai cin fara a nan? Kana cin fara? Eh? Kana ci, kana cin fara? Abduwa? Kana cin fara? Na'am. Mala yafa. Sosai ma? Ina so abin da zai ci shi. Kana san fara sosai. Ali wani kana cin fara? Baka ci? Shakisa. Fara buma? Kana cin fara? Yana ci kenan. Eh, za ki ji akrama kallahu. Da haka sai na Umar an tambaye shi game da cin fara. Faqala, sai ce wudittu anna indana minhu qafa'atin. Yace ai ni indan tani ne saboda san da nake fara. Zan burata ina ma a ce a burina in ga an ajiye mun kwando sukutum na fara. Kwando ba ma akwashi ba plate ba, kwando sukutum na fara. Eh fa na akulu minhu, mu ci ci iya ci. Anan malamai sai ce abin da yasa ya ce aji masa kwando na fara, ai kai dai ka san sai na Umar ba zai cinye kwandon fara ba ai. Aji masa kwandon fara mu ci daga cikinsa, abin da ake shine mu ci dan kashe yunwa ba dan almubazzaranci ba. Dan a lokacin ana Amul Ramada, shekarar da aka samu yunwa a garin Madina lokacin mulki Sayyidina Umar, ne an kamo barawo baya yanke masa hannu saboda halin da mutane suka shiga na halin kaka na kai, rayuwa ta yi tsada, abubuwa sun tsananta. To ya ce za mu ci fara ai sosai ma, ko kwando aka aje za mu cinye shi a nan saboda babu. Wa haddathani an Malik an Muhammad bin Amr bin Halhalata an Humayd bin Malik bin Khuthaymin qala, Humayd ibn Malik yake cewa kuntu jalisin ma Abi Huraira, ya ce wata rana na kasance ina zaune a wajen sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abi Huraira, bi ardihi bil Aqiq, a wani gonarsa da take al Aqiq. Aqiq yana kusa da garin Makka. Fa atahu qaumun min ahli al Madina, to sai wasu mutane cikin mutanen garin Madina suka zo masa ziyara, ala dawabin, kowannen su yana kan abin hawan sa, yana kan dabbobinsa. Fa nazalu indahu, sai suka zo suka yada zango a wajen Abi Huraira, sun kawo masa ziyara, sun zo su gaishe shi. Qala Humayd, shi Humayd rawin yake cewa fa qala Abu Huraira, Abi Huraira sai ya ce min izhab ila ummi, Tafi wajen mahaifiyata. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga da ta riga ta musulunta. Abu Hurairah, wasu malamai suka ce bai yi aure ba sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, saboda buƙatar yayi karatu a gaban manzon Allah. Kuma a lokacin a cikin ashabu suffa babu wadata, babu arzikin da har ma zai ce zai aure, dan a masallaci yake kwana. Ya kasance saboda zunzurutun yunwa yakan ce idan ina tafiya akan layi a cikin garin Madina, nakan haka kawai sai in yanki jiki in faɗi. Mutane da yara sai su dinga min ihu, suna gaina kamar mahaukaci. Yace ma bai illa da jawa, babu abin da yake tare ni wallahi sai zunzurutun yunwa. Ba wanda yake damuwa da mu Ahlus suffa ƙwarai da gaske irin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah daga lokaci bayan lokaci sa a kawo mana abinci, Annabi ya zo ya duba mu, girki a kawo mana, Annabi zai tafi gida cin abinci, mu bi shi mu je mu ci abinci da manzon Allah. To wata ran shi ma annabin gidan babu, to ba kaga ba zai ba su babu ba ai. Haka za su zauna hakan nan, yunwa za ta galabaitar da su, za su wuni su kwana ba su ci abinci ba. Amma wannan bai sa sun yi da sun bar addinin su ba. Dakan mamarsa a farko tana Daus, ƙasar Yemen. Mamarsa a farko ta ƙi ta musulunta. Abi Hurairah ya yi ta musulunta, ta ƙi. An buga, an buga, ta ƙi. Malamai suka ce sunanta Umaymatu bintu Sabihun. Umayma ita ce mamar Abu Hurairah, Umaymatu bintu Sabih. An yayi ta musulunta, ta ƙi. Da haka wata rana ya ce na yi kira mamata zuwa ga addinin musulunci, ta ƙi. Na yi, na yi, ta ƙi. Wata rana da na zo na gaya mata cewa ya kamata ki ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ki musulunta, sai ta faɗa min wata kalma akan manzon Allah wadda bata min daɗi ba. Ka san wadda ba musulmi ba yi. Sai ta faɗa min wata kalma game da manzon Allah wadda ban ji daɗin ta a raina ba. Ya za a yi ta kalla Annabi ta faɗa masa irin wannan kalmar? Sai na zo wajen manzon sallallahu alaihi wasallam ina kuka, kina an soki manzon Allah, ina kuka. Na bashi labari cewa kaji kaji fa abin da mahaifiyata ta faɗa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗaga hannu, sai ya ce ya Allah, ka shiryar da mamar Abu Huraira. Ya Allah, ka shiryar da mamar Abu Huraira. Abu Huraira ya ce ina jin Annabi ya yi addu'a kawai na san garanti Allah ya karɓa. Kawai sai na tashi na koma gida. Da ta faɗi bakar magana, yanzu Allah da na san kan na koma gida addu'an nan za ta riske ta. Da na shiga gida sai na ga mama, sai na kwankwasa ƙofa, sai na ji ƙofar gidan namu a kulle, mama ta kulle. Da haka can sai ta ce min makanak, ka tsaya inda kake. Sai na tsaya bakin ƙofa, ban matsa sai na tsallaka katanga ba. Can ina jin na kasa kunne, sai nake jin motsin ruwa haka, alama ana wanka, ruwa yana sauka akan ƙasa ana wanka. Can sai na ga ta fito ta je ta ɗauki silkenta, ina jin tafiyarta, ta ɗauki silkenta ta sa, ta ɗauko mayafinta ta yafa, sai ta buɗe min ƙofa. Ta ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Kaga addu'ar manzo Allah kamun Abu Hurairah iso gida, addu'ar ta riga shi isowa. Tace na shaida Allah ne abin bauta, annabi Muhammad bawan Allah ne. Sai na koma zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah, albishirinka, kaji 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 abin da mama ta yi. Manzon Allah sai ya gode wa Allah, ya faɗa alkhairai game da ita. Shi yasa ake so duk abin da ya same ka dan uwa, duk koda kana ganin akwai wata ƙoƙari naka, ka maida Allah al'amarinsa. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha. Duk wani abu da ya same ka in dai na alkhairi, to ka maida al'amarin zuwa ga me shi, Allah ne ya ga dama. Duk wani da ka samu ƙoƙarin yi din ma, to Allah ne baka dama. To da haka sai ya ce lokacin mamashi ta musulunta, sai ya ce faqul, ya ce ya kai Humayd, ka je ka ce mamata inna ibniki yuqri'uki salam, danki yana karanta miki sallama, wa yaqulu laki, yana ce at'imina shay'an, ki dan samu dan wani abu koda kaɗan ne wanda zaki ciyar da mu da shi. Qala Humayd yake cewa fa wada'at thalathata aqrasin, sai mamar Abu Huraira sai ta daura mana gutsiran biredi, gutsiran gurasa guda uku, fi suhfatin, akan plate. An gane? Kenan ta ɗauko gurasa guda uku ta daura mana akan plate. Wa shay'an min zaitin, ta dan zuba mana wani abu na kakiri mai a gefe. Wa milhin, ta dan zuba mana gishiri kaɗan a ciki. Ai har yanzu ana wannan haɗin ai. Amma yanzu mata galibi su yaji suke sawa. In za a ci biredi da kakiri sai a sa yaji ba? Eh, amma na sa gishiri ma sai a sa yaji a gauraya da kakiri sai a ci da biredi. Thumma wada'atha ala ra'si, sai ta daura mun wannan plate din a kaina, inji Humaid. Wannan tiran. Wa hamaltuha, ni kuma na ɗauki wannan plate ta da shi ilaihim, zuwa ga inda Abu Hurairah yake. Falamma wada'tuha baina aidihim, lokacin da na ajiye wannan tiran Ko plate ɗin a gaban su, kabbara Abu Huraira. Abu Huraira sai ce Allahu akbar. Wa qala, yace alhamdulillahi alladhi ashba'ana min al-khubzi, kul min al-khubzi. Godiya ta tabbata ga ubangijin da ya kosar da mu da gurasa, ba da allam yakun ta'amuna ila al-aswadaini al-ma'u wat-tamri. Yace a da lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ke rayuwa, babu abin da muke ci ba ma mu koshi ba face ruwa da bakin dabino. A zamanin manzon Allah, dabino kawai za a baka ƙwaya ɗaya ka sa a baki ka dinga tsotsa, kamar yaro yake tsotsan minti, ka dinga tsotsa, idan ya ƙare sai ka sha ruwa, shikenan ka karya. In ba sa ba kuma sai gobe. Amma yanzu gashi wai ikon Allah, mu ne za mu aika a kawo abinci, sai a kawo mana gurasa da mai. An gane ai, har da an wani ƙara wani gishiri akai, alaman da daɗi ake so a ji. Wanda a da ba maganan gurasa, ba maganan biredi, dabino kawai. Wannan ma akwai lokacin da za a nemi dabino ƙwaya ɗin da za a sa baki a tsotsan ma fa a rasa. Wallahu almusta'an. Falam yusibul qaumi min at'ami shay'an. To su wayannan mutanen sai kowa ya ki cin wannan abincin, kowa ya ki ci, kowa ya ki sa hannu. Falamman sarafu qala, lokacin da suka watse suka tafi, sai Abu da ya ce yabni akhi, ya ce ya kai dan uwana. Yanzu Abu yana ga Humaid dan uwana, ba wai dan uwan shi da jiya fi dan uwana addinin musulunci, almuslimu akul muslim. Yace ya kai dan uwana addini, ahsin ila ghanamika, ka dinga kyautatawa tumakanka da awakanka da raƙumanka da shanayenka, ka dinga kyautata musu. Dabbobi ne ba, dinga kyautata musu. Wamsahar ri'am, sannan ka dinga goge majina da ke fitowa daga hancinansu. Shine maganar ri'am. Akwai ar-ri'am, ka dinga goge ƙasa, akwai ar-righam, ka dinga goge majina. Riwayar ar-righam ta fi rinjaye a wajen malaman hadisi sama da riwayar ar-ri'am da ta zo a cikin Muwatta nan. An gane? Ka dinga goge musu majina da za ta dinga fitowa daga hancinansu. An gane? Me yasa? Saboda ya zama wannan zai inganta rayuwar su dabbobin. Ko da dabba ce, ai idan majina ya mata yawa a hanci za ka ga tana numfashi da ƙyar. To idan kana cire majinan kana gogewa, za ka inganta rayuwarsu wajen samun cikakken numfashi. Wa tib marahiha, sannan kuma ka dinga tsaftace inda suke kwanciya in sun dawo a kiwo. Ma'awahum, inda idan dabba aka yi ta kiwo da safe, ai da yamma za ta dawo ta kwana a yadi ba. To wannan wajen kwanan dabbobin ka dinga tsaftace shi kana gyara shi. Wasalli fi nahiyatiha, sannan ka je gefen, ba cikin inda dabbobin suke ba, ka je gefen sassan ka dinga yin sallah. Fa innaha min dawabil janna, saboda tumakai da awakai da kake gana daga cikin dabbobin aljanna. To amma sai dai wannan maganar tana da ishkal, wannan ruwayar tana da ishkal. Akwai ruwayar da suka zo game da dabbobi suna cikin aljanna, kamar ruwayar Bazzar daga Abi Hurairah, shi yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akrimul ma'aza, manzo Allah ya ce ku dinga girmama awakai, wamsahu bi righamiha, ku dinga goge musu majina da ke hancin su, fa innaha min dawabil janna, suna daga cikin dabbobin aljanna. Wannan riwayar hadisi ne da'ifi, yana cikin al-Bazzar, amma kuma sai dai malamai suka ce yana zama hasan, saboda wannan riwayar ta Abu Huraira ba zai taɓa faɗin wannan magana ba da molan kafa cin daga cikin Annabi ya ji. A riwaya ce mawqufi, amma lahu da hukumun raf'i, dole ka ce magana ce marfu'iya, saboda wani abu ne da ya shafi aljanna, ba wanda zai garaje faɗin wannan magana sai ya ji a bakin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sannan akwai riwayar Baihaqi, ita ma daga Abu Huraira, yake cewa sallu fi marahil ghanam, manzo Allah ya ce ku dinga sallah a inda ake daure tumakai, wamsahu bi rigamiha, manzo Allah ya ce ku dinga share musu majina da ke hancin su, fa innaha min dawabil janna, su ma suna daga dalili suna cikin dabbobin aljanna. To ya zamu yi da waizalu hushu hushirat? Manzo Allah ya ce za a tada kwari, za a tada dabbobi, shine ma'anan izalu hush, dabbobi hushirat aka tada su. Ibn Kasir ya ce za a tada su, to ai kuma su ba mukallafai ba ne, babu hisabi akan su, ya za a yi? Manzo Allah ya fassara mana abin da zai faru. Maiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk dabbar da take da ƙaho a nan duniya sai ta tunkuri wata dabba da ba ta da ƙaho, Allah madaukin sarki na tashin kiyama zai sa wa mara ƙaho a duniya ƙaho a lahira, sai a cire wa mai ƙaho a duniya ƙaho a lahira, sai a ce mai ƙahon nan ta rama akan mara ƙahon. Idan ta rama an yi adalci tsakani. Yace Ibn Kasir ya ce tururuwa Idan ta ɗauko abu tana tafiya, wata za ta yi mata karo da ta baya, bata ganta ba, ita wannan ta baya ta yi mata karo, ta zalunce ta, za a musu hisabi. Kiyashi wani ya ɗauko, wani ya za su shi ta gaba ya mara gware, za a tada su a musu hisabi. Bayan an musu hisabi gaba ɗaya, sai a ce kunu turaban, ku kasance ƙasa. Dukka dabbobin nan, shanaye, raƙumai, awakai, tumakai, bayan an gama hisabi tsakaninsu, manzo Allah ya ce sai a ce su zamanto ƙasa, saboda a cikin gida, saboda su ba mukallafe ba ta ce su shiga aljanna. To gashi kuma a nan manzo Allah ya ce fa inna min dawabil janna. Sai malamai suka ce babu cin karo tsakanin wannan hadisin da wannan ayar dhulhu hushirat da wannan hadisin, babu cin karo. Abin da annabi yake nufi shine dukkan nau'o'in dabbobi da ka san muna da su a duniya, raƙumi, shanaye, tumakai, awakai, akwai irinsu a gidan aljanna, ba wa'annan na duniya su shiga aljanna ba. A gane ai? Kamar yadda misali aka ce abin nan, Allah yake cewa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un. Duk abin da ranka yake so za a baka. Apple na aljanna akwai, lemon aljanna akwai, ayaba aljanna akwai, an gane ai, mangoro akwai, ruman akwai a gidan aljanna. To amma ai kai ka san manzo Allah yake cewa sunan su ne ɗaya, ba yawa ba kalan ba ne, ba ɗanɗanan ba ne, a suna ne kawai ya haɗa su, suna ne. Shi har ma malamai, har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa dukkan wani abu da ka nema a gidan aljanna yana zuwa maka a surar tuffah ne, a surar apple ne. Amma idan ka nemi lemo za ka gan shi a wannan sura, amma idan ka sha ka lemo ne a bakinka. Suna ne kawai suka yi tarayya, amma sifar ba ɗaya ba ne, zaƙin ba ɗaya ba ne, ba ma su wayannan ba ne, wasu ne daban irin na can. Eh, ba irin a to idan muka sha nan kuma.
Kamar yadda aka ce matayen nan daban su kaga.
Eh, yawa hurul aini ba, kaga hurul aini, a kar kai maganar hurul aini a nan, kaga akwai wanda ba su da aure. Ina faɗa, ina gudun magana akan hurul aini, sai su ce su akwai wanda muna karatu da na bashi sifar hurul aini, ya ce malam, na ce na mace a'a kai aure. Da su yake cewa shi zai jira wancan, eh fa in ce a'a kai aure malam, kaji kar ka mana tawili.
Akwai mafita ai.
Eh.
Akwai wani ƙasa a Afirka ya ba da doka har ya kai ga kisa. Kowa ya auri mata guda biyar biyar, wa'annan da ba su da mata nan za mu kai su can.
Sawar hurudu to su.
Shi zai biya kuɗin komai da komai.
A musu hurudu ba?
Na?
Su hurudu amma za a musu.
Eh, to huɗu sai a bar musu da ya kwakwara. Idan ba haka ba laifin babba ne. Dalili kuwa ya ce duk su budurwarai ne na leda.
Na leda. Na'am.
Su haka suke Da ƙasar su.
kame kansu. Na'am.
Duk wata mace da ba aure ta ba budurwa ce a leda.
Na'am. Kinan ba sa yawo.
Ba su yawo.
Eh, galadi maya. Za a ba ku mata hurudu. Eh, wallazi nafsi bi yadihi la yushiku an yati ala nasi zaman. Abu Hurairah yake cewa na rantse da wanda rayuwa take hannunsa. Saura kiris lokaci ya kusa zuwa wa mutane. Takunu thullatu, ya zama dan wani yankin dabbobi, dan wani yankin dabbobi minan ghanami, na cikin dabbobin ni'ima, tumakai da awakai. In aka ce a thulla shine madunal mi'a, ya zama dabbobi wadda yawan su bai kai ga 100 ba, daga 90 zuwa ƙasa zaki ce as-sulla. An gane? Sullatu min al-awwalina wa qalilun min al-akhirin, sulla. Da haka Abu da cewa saura kiris wani lokaci ya zo mutane a samu lokacin da takunu sullatu min al-ghanam, dan wani yankin tumakai, ahabbu ila sahibiha min ɗari Marwan. Wallahi zai fi son shi a rayu, zai fi son tumakai guda 10, 20, 30, zai fi son su a rayuwarsa sama da a bashi gidan Marwan ibn al-Hakam, wanda shine gwamnan Madina a lokacin. Zaka fi son a baka tumaki 5, 6, 10, zaka fi son tumaki 5 a baka gidan gwamnati. Gidan gwamnati kamar ka ce a baka bila. To gwanda ba a ce ga bila ga tumaki 5, sai ka ce a bani tumaki 5, na fi son su. Awaki 5 ka ce na fi son su akan a bani bila. Me yasa? Saboda za su zo su zama ƴan kaɗan, ƙarancin su da za a yi. Za su zo su zama ƴan kaɗan, za su zama ƴan kaɗan. Eh fa, alaman tashin duniya ba, za su zama ƴan kaɗan. Hadisin ƙarshe za mu yi shi aiko. Wa haddathani an Malik an Abi Nu'aym Wahab ibn Kaysan annahu qala Yake cewa ata rasul utiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi ta'amin wa ma'ahu rabibahu. An zo annabi, malamai yake cewa daga cikin, an gane wasannan, na daga cikin fitinar aure akwai agola a ciki. Kun yarda? Eh, akwai agola. Sai ka dinga samun matsala ita akan ɗanta. Wata fa saboda rashin tunani, ɗan da ta haifa da kai ma sai ta fifita agola akan ɗan da ta haifa da kai. In ka wata magana ta ce to ai ni ce uwarsa, ni ce ubansa, shi kuma wannan ba ga ubansa ba ga uwarsa ba, shi wannan ina ubansa? Kun gane wannan tawilin? Eh fa, na daga cikin fitin aure shine agola sosai fa. To da haka an kawo annabi a cikin a gidan manzo Allah akwai matarsa Ummu Salama, akwai ɗanta Amr bin Abi Salama. Shine yake cewa a nan Amr bin Abi Salama sahabi ne, ɗan sahabi. A wata riwaya yake cewa akaltu yawma Rasulullahi ta'aman faj'altu akulu min nawahi saffa. Wata rana mun ci abinci da Manzo sallallahu alaihi wasallam, sai zama idan zan ci abinci ta ko ina a cikin tiran kawai nan nake sa hannu nake ɗauka, in ɗauka a nan, ɗauka a nan, ko ina ma kawai ina hannu na ta yawo akan farantin. Fa qala lahu Rasulullah, ka duba karantarwa irin ta manzo Allah, annabi sai ya ce masa ya gulam, a sai ce ya kai yaro. Wa'azi annabi zai masa amma babu zagi, ce ka dalla gafara can kazzami kawai, wawa soko saka, a'a. Annabi sai ce ya gulam, ya kai dan yaro ƙarami, sammillah, idan zaka ci abinci ka ambaci sunan Allah. Shi yasa Fauzan al-Fauzan littafin sa at-Tarbiyatul Islamiyya rabin sa akan wannan hadisin ne. Wallahi rabin littafin su kutum Tarbiyatul Islamiyya na Fauzan al-Fauzan wannan hadisin ne, sharhin wannan hadisin yayi tarbiyya gaba ɗaya, duk tarbiyya tana cikin wannan hadisin. Tarbiyyar da uba zai wa ɗansa ba tana cikin wannan hadisin. Yace ya gulam sammillah, yaro ka ambaci sunan Allah dan ka kori shi dan, kada ka ci abinci tare da shi dan ka kore shi. Ibn Imam an-Nawawi yake cewa mafi ƙarancin ambatan sunan Allah zaka yi abinci shine ka ce bismillah. Akwai magana da aka samu daga wasu daga cikin malamai suna cewa zaka raba uku ne. Idan zaka yi loma fari sai ka ce bismillah, sai ka loma fari. Ta biyu ka ce Bismillahir Rahman, sai ka loma ta biyu. Ta uku sai ka ce Bismillahir rahmanir rahim, sai ka loma ta uku. Ibn Hajar ya ce wannan maganar a gugutsura bismillah haka tana buƙatar nassi zuwa ga manzon Allah, kuma shi bai gani ba. Ya wani zai zo ya tsitsinka wa mutane bismillah ya ce ayi kaza a loma ta kaza a loma. Duk lokacin da ka irin wayannan ka'idojin da suke da buƙatan iyakoki, kana buƙatar sai ka nemi hadisi daga manzon Allah. Da haka babu. Da haka abin da yake ga shine kawai ka ce bismillahi, bismillah, Allah zai sa mu albarci. Cin abin da yake gabanka, jumhur suka ce mustahab. Akwai abin da yake cewa da'am sinfi ɗaya, akwai da'am zatul alwan, akwai abin da yake cewa abinci sinfi ɗaya, akwai abin da yake cewa abinci launi. Idan yanzu tuwo za mu ci, tuwo ne za a ci gaba ɗaya shinkafa da miya ce, to ka ci abin da yake gabanka. Da abin da yake gabana a nan da abin da yake gaban Alimadu a can, ai duk shinkafa da miyan ne ai. Kun gane? Amma idan abincin ya zama abincin aure ne, akwai kisire da kubewa a nan, akwai jollof da dankali a nan, akwai farar shinkafa da miya a nan, akwai kamoniya a nan, akwai kaji a nan, kowanne tire an ajiye. To yanzu a nan ba wa kulmin mayali ka ba ne. Kun gane sannan? Annabi sallallahu Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai ran da aka kawo masa dabino a plate. Sai shi wannan yaron, wata riwaya suka ce rukashi ne, sai yake cin iya gabansa. Annabi sai ya ce ka ci ta kowane gefe babu matsala, saboda dabino an yi daban-daban. Ranka zai dan so wannan, to kuma an hana ka ci, za ka dinga bi a rai. Da haka dangi ne daban-daban. Amma dai dangi ɗaya ne, to wannan ka ci abin da yake gabanka. Da haka abincin aure, amma malamai suka ce banda nama. Eh.
Shinkafa ne ya biya train. Da nama yake a gabansa ma ba a ce wanda zai ci ba don shinkafa ai. Alhaji Madu bai mini ba.
A shi bai da matsala fa Ali Madina da kake ganin shi a rage. Eh, ko da nama a gaban shinkafa shi babu abin da zai ji a ransa. Eh fa. Wa kul mimma yalika, ka ci abin da yake gabanka. Ka ci abin da yake gabanka, kada ka je kana cin abin da yake gaban wani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. A wata riwaya yake cewa hannu yana ta yawo, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai kama hannuna. Yake cewa kai ka daina cin abinci ta kowane gefe. Idan zaka ci abinci Ka ci abin da yake gabanka yafi. Malamai suka ce a nan ya halatta, amma idan akwai abu a gaban mutum kana da buƙatar sa, babu laifi ka masa magana. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son kabewa ƙwarai da gaske, pumpkin. Manzo Allah yana son kabewa sosai fa, sosai. Shi yasa malamai suka cire amfaninta guda 25. Eh fa, kabewa. Annabi inda ya zo waje ana cin abinci, an taɓa zuwa abincin walima da Anas. Manzo Allah yana sai ya tabba'u, manzo Allah sai yake bin inda akwai wannan kabewar, sai ya ɗauko ta, sai ya fasa a gabansa, sai ya haɗa ta da abinci ya ci. To da wannan kaga suka ce idan har ya zama wadda kake cin abinci da shi ka san babu abin da zai ji, ba zai ji komai ba dan ka ɗauki abin da yake gaban shi, wannan babu komai. An gane? Sannan kuma ko kuma saboda yana da wannan uric acid, daga ya ci hannun shi zai fara ciwo, gwiwa shi fara ciwo. Kai kuma ba hana ka ci ba, sai yake ta ture naman gefe gefe gefe. Ba ku yi magana ba, amma kai ka san cewa ba zai iya cin naman ba saboda zai masa illa. To yanzu nan babu laifi sai ka ɗan sa hannu, ko kuma ka dinga ɗan jan tuwo kana ɗan gyaggyara tuwo har dai naman ya faɗo. Kun ga laifina ne? Mutane akwai dabara kala kala ba. Eh fa, wani na cin abincin aure da shi. Wato sai aka ajiye tiran. Asali inda ya zauna, an ya zauna ya tukuna aka kawo tiran. Da ya zauna sai aka kawo tiran, sai zama inda aka ajiye abincin mutane uku ne. Mutane uku ne. Sai zama naman yana gaban wani, yana gefen da ba kowa kai. Kun fahimce ni? Kamar ni da Alhaji Aminu da Ali Marina sai aka ajiye tire. To yanzu sai zama naman yana ta nan inda Abraman yake, amma kuma ai ba Abraman a nan. Kuma da kibar? Ya wanke hannunsa fa. Sai shi hannunsa nan bare ƙara wankewa. Kun ga laifinsa? Da tashi ya wanko hannun sai ya zo da nan hindi. Ka ga laifinsa? To ba ku kowa a wajen. A to ka gani ba? Yanzu ka ga matsawa ya sai a ce masa kwaɗayi yayi. Amma da ya tashi kaga irin zai zama kamar ya manta ne. Tunda ba kowa a wajen sai ya zauna. Mutane akwai dabara fa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.